Wannan take tambaya wai shin akwai haramci ga mutum mai mata biyu idan ya je gidan da ba a nan yake ba ya ci abinci ko ya mu'amala aure da matar?
Babu haramci. Babu haramci, sai dai idan ya ɗauki abin ya zama al'ada kuma sai zama zalunci, to nan haramci zai zama. Ka san akwai mazajen da ba kirki ba ne da su. Kana buɗe masa wannan ƙofa sai ya ƙi ya ci abincin mai girkin ya tafi can, musamman in yana tsoron waccan. Shi yasa ake toshe ƙofa, amma gidansa gidansa ne, abincinsa abincinsa ne, matarsa matarsa ne, dukansu halal ne, da mai girki da mara girki duk halal ne a gare shi. Abinda malamai suke faɗa, ana son a yi adalci. Me adalcin? Duk abin da kai wacce to kai wannan. Idan ka je ka ci abinci a gidan wannan har kai mu'amala aure da ita, to ita ma wacce in ka samu lokaci ka je ka rama mata. Ka sani akwai bashi a gadon bayanka na wannan mu'amalar da kai, ita ma wacce kayi sai ka je ka yi mata, saboda kar ya zama kayi zalunci. Da haka maza ya kamata ku kula, haka kuma mata ya kamata ku kula. Dan akwai wanda suke cewa wai mace, wai namiji wai ya je gidan kishiya ya je ya keɓanta da ita wai zina ne, wai ɗan shege ne. Ba ku da wani dalili. Duk wacce ta ba da wannan fatawa ita ce ta zo da shegantaka. Abin da ta faɗa ba daidai ba ne. Amma maza ku ji tsoron Allah, ku daina zalunci. Dan tabbas a cikin mazan ma akwai marasa kirki. Wani sai ya mai da gidan ɗakin wata matarsa gidan bacci ne kawai, da ya zo faɗuwa zai ta bacci shi kaza kaza da sauransu. Allah ya sauwaƙe. Har ƙarya suke.